A Lahadin nan, 3 ga watan 5 shekara ta 2026, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ƙaddamar da buɗe sabuwar kasuwar 'yan gwari wadda gwamnatinsa ta gina a kasuwar 'yan gwari da ke Kara a nan cikin garin Birnin Kebbi. Ga dai jawabin mai girma gwamna Nasir Idris a wajen bukin.
Muna yi ma kowa fata alheri, kuma kamar yadda jama'a sun fi sani, wani lokaci mun biyo nan mun ka tsaya, an yi ruwa an ɗauke. Chairman na 'yan kasuwa da exco ɗin shi sun ka neme mu da sauran jama'a to a ranar suna son wannan kasuwa na 'yan gwari a gyara musu ita, a gina musu ita. Kowa sani da inda aka fito wannan fili ne kawai, amma yanzu an ga abubuwan da aka yi. Mun yi ne saboda mutanenmu, musamman masu a kayan gwari, su samu wuraren da za su aje su yi sana'ar su hankalin su kwance, kuma su aje kayansu. To yau alkawari ya cika. Da Allah za mu yi amfani da wannan damar domin mu buɗe wannan kasuwar ta 'yan gwari, saboda al'ummar jihar Kebbi su ci gaba da amfani da wannan kasuwar. Bismillah.
Ƙarshen rahoton kenan daga kasuwar 'yan gwari a cikin garin Birnin Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Talabishin.